Program naku da kuke ta yi kullum, na bibiya program naku. To akwai abin da to ya kamata in shigo dan tofa albarkaci baki na kaɗan da shawara. To kafin in yi wannan magana, ina so in jinjina ma shugabanninmu wanda suka kawo mana PDP daga 1997 zuwa da takwas. Na fari muna da babanmu Alhaji Bamanga Tukur, Tafidan Adamawa, uwa uba Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa. Muna da Air Commodore Dan Suleiman, Board of Trustee, Damo Sarki Hakuri. Muna da Honorable, His Excellency Gwamna Boni Haruna, shi ma shugaba ne wanda ya riƙe state ɗin nan shekara 8. Muna da Hajiya Zainab Maina, wanda ita ma Board of Trustee ne, wanda suke tare da wannan party tun daga kafa ta har zuwa yau. Sannan uwa uba muna da founder wanda ya soma zama chairman na PDP na fari na Adamawa State, ba kowa ba ne, Chief Joel Madaki da sauransu, haɗe da su party chairman namu Barrister Eti Shehu. Kaɗan daga ciki dole ne in jinjina masu, don suna nan suna riƙe da party har zuwa lokacin da muke cike ɗin nan, da dukiyansu da karfinsu duka an yi amfani a wannan party da aka kawo party inda muke nan yau. Shine abin da nake so in so man gaya maka. Mun jinjina masu, muna roƙo Allah kuma ya kara masu ƙarfin jiki da taimakawa wannan party. Waɗannan da iyayenmu da na kira sunayensu ɗin nan, ba za ka je wani party a Adamawa State ka samu iri mutane iri waɗannan ba. Da karfinsu suka riƙe wannan party, da hakurin da suke ba yan party da mu wase. Dalilin da sa na shigo shine akwai shawarwari da yawa da ake ba wannan gwamnati da muke kai na wanda muka zaɓe ta a ƙarƙashin Right Honorable Umaru Fintiri, wanda dukkanmu muna masa biyayya. Amma a zama na ɗan PDP tun 99 zuwa yau, ina so in kawo kaɗan daga cikin abubuwan na ga ya kamata a yi gyara a kai. Ɗaya, kafin in yi magana, akwai mutane da yawa da suka yi magana kan magana gyara a wannan party, a wannan gwamnati wanda mu muka taru muka kafa shi. Har da yan adawa ma suna ba mu shawara mu yi gyara a wannan party. Ɗaya ba kowa ba ne, zonal vice chairman na Central, na ji maganarsa. Alhaji Mayas dan APC ne, yana ba mu shawara game da tafiya mu a wannan gwamnati, kamar da su Alhaji Yayaji Gombi suka bayarwa, ba su fara da kowa. Mun ji daɗi ma da opposition party suke ba mu shawara, suke ce ku zo ku gyara kayanku, gyara kayanka ba sauke mu raba ba. Mun gode musu don suna ba mu shawara, suna tadda mai girma gwamna a bacci. Na uku akwai Alhaji Muhammad Fawas, shi ma shawara yake bayarwa. Mutane suka ɗauka faɗa yake, ba faɗa yake ba, shawara ne. Suna ƙaunar PDP. Bayan su ya adawa ma mun ya kamata su ɓata mu don su kare gwamnati, amma suna taimako mu, don in ba in da adawa yana so ma sai ya shiru, amma ya faɗa sai ka yi gyara. Akwai Alhaji Umaru Abubakar, na ji maganarsa, yana kan layi, sun yi wani group, pressure group da sauransu. Na ji magana wani yaro a Abu Tela Audu, na ji magana Usman Gamu, na ji magana Arama daga Guyu. Duka wannan yara da suka yi magana da a'a, ina yaba musu domin suna ba da shawara na gyara. Inda su mummuna magana, wallahi ba zan zo gidan rediyo ba in yi magana ba. Suna gyara ne, sun ce abu na kaza ba kyau, wannan kaza ba kyau, wannan ba kyau. Mai girma gwamna ya da ayyuka da yawa gabansa, watakila wasu mantuwa ya yi da su. Shi yasa yara nan da dattabai nan suka fita suna magana. Kamar misali Alhaji Yayaji Gombi, mun yi shekara 34 muna tare da shi. Ni na yi chairman Numan, na yi Demsa. Shekara 34 na muna cikin wannan game. Duk wanda zai suka wannan gwamnati ba za mu yarda masa ba, amma wanda zai kawo gyara za mu kara namu gyara a kai, domin shi shugaba ya sani ana kaunansa. Duk wanda suka kewaye da shi, ko riga ka sa mai kyau, wani zai ce "Ai, wannan yana gwada magana gyara." Alhaji Dobeli, an yi kokuwa, an yi zaɓe, yan cikin gida sun yi zaɓe, yanzu yan cikin waje sun zo sun karɓi cikin gida sun zauna. Dole ne yan cikin gida su yi kuka, dole su yi kuka. Ba za ka duke su ka hana su kuka ba. Wannan gwamnati, abin da ya tashi daga party Har ya zo ga gwamnati, an yi canje-canje da bai yi ma wanda suke cikin gidan nan daɗi ba. Shine yawancin mutane suke magana nan, suna ba da shawara ga mai girma gwamna: mai gida gwamna, ka yi gyara. Ba za mu ji daɗi a ce yau PDP ta faɗi a Adamawa ba, ba wanda zai ji daɗi. Kuma mun tabbata PDP ba ta faɗi ba. Amma gyara da muke faɗa ɗin nan, akwai wanda suka ki PDP ɗin nan gaba ɗaya, yau suna cikin gwamnati. Yau zai magana kan area nawa inda na fito, Numan Federation. Muna da kabilu guda 25 da suka forming Numan Federation. Kowa a cikin su zai iya tsaya zaɓe. Kowa a cikin kabilu zai iya tsaya zaɓe, ya nemi chairman, ya nemi kowane irin mukami. Amma an fifita mutane da ma suka faɗa da wannan gwamnati, muna ji muna gani suna zagin PDP, yau an wayi gari suna cikin gwamnati. Aka ba ta memba ɗaya na local government, na State Service Commission da Demsa wanda yake da commissioner a INEC. Amma akwai mukamai manya-manya guda 10 wanda suke da office daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4, suna nan suna zaune a office. Kuma ba su fi Demsa kuri'a ba. Adamawa nan Demsa ta ba da kuri'a. Appointment na gwamnati nan duka a wajen yake. Abin da muke faɗa, ba wai mun ce don me aka ba su appointment ba, amma a yi adalci. Ba da za ka yi kamar Demsa da ta ba da kuri'a da Guyuk, mutum ɗaya tak shine da permanent office. Amma sauran da mun fi su kuri'a sama da bambanci a tsakaninmu da su ya kai 12,000. Yau an waye gari an ba su appointment fiye da mu, ba mu san hujja ba. In ilimi ne ake so, akwai shi a Demsa. In mene ne ake so, akwai shi a Demsa. Demsa kuma mu haɗa kanmu, muna biyayya ga gwamnati nan har gobe, muna biyayya ga gwamnati nan har zuwa yau da nake maka magana nan. Amma ayyukan da kake faɗa, mu a Demsa a yanzu nan, a yau da nake maka magana nan, gwamna ya mana alkawari zai mana aiki. Kuma mun yadda zai yi mana aiki, amma bugun fari ba mu samu aiki ba. Bugu na biyu da muke tsammani zai mana aiki. Aiki na muka yi, muna gode masa. Ba rana ɗaya za a gina Jerusalem ba, ya yi su. To mu da ɗaukan mu ya manta da mu ne, shi yasa na zo in roke shi a madadin mutane Demsa da wanda suke ji na, ya taimaka mana mu ma mu samu abin da za mu fita gobe mu ga mutane, to mu fa mun samu kaso mu na demokradiyya. Dama demokradiyya kuri'a ne, kuma a Demsa mun tsaya mun yi ta. Kamar yadda za ka kai yarinya gidan miji ka yi gara, haka mu muka yi a Demsa. Mun ba da kuri'a 29,000, Guyuk sun ba da dubu ishirin da wani abu. Kusan mu ne the highest, ba ma kusa ba, the highest a duka Adamawa nan muka ba da kuri'a 29,000. Yau an waye gari project bai zo kanmu ba tukuna. Amma gwamna, mai girma gwamna da darajanta ya mana alkawari, kuma muna expecting alkawarin shi nan zai cika mana shi ba da jimawa ba, domin ya ce mana wannan wata. Tuni ne muke yi, tuni ne muke yi. Mai girma, duk wanda suke kewaye da kai su tuna maka Demsa fa ta yi rawan gani a zaɓen PDP da ya shige 2019. To ina suke da da muka ci zaɓe? Yau za a waye gari kana da gidanka kana haya, mai gidanka, ɗanka yana cikin gida, wani ya zo haya a gidanka ya ce zai kori ɗanka. Ka tabbata mutane APC ne sun dawo ne? Yaya mutum zai dawo bayan da ya tafi ya yaki da mai girma gwamna? Gwamna ka zo ka ɗauki mukami ofis yana zaune, mutum ya zo ya kore shi, ya ce ka tafi. Kuma shi ya yake wannan gwamna. Allah ya ce gwamna Fintiri Ahmadu ne muke so a wannan karo ya zama gwamna. Amma da so mutane da suka dawo yau ɗin nan suka karɓi mukamai ɗin nan, yawanci suka karɓi mukamai ɗin nan, ba su so ya samu gwamna ba. Da gwamna Bindow ne ya ci gwamnati ɗin nan, ina tabbatar maka da ba za su dawo PDP ba. Amma mun jajirce, mun tsaya, mun yi kuri'a, mun kare kuri'a mu, suka ci zaɓe, yau suka shiga gwamnati. Idan suna da mutane, ba mu sani ba. Kuma ina gaya maka, sun zo ne su leƙa. In ya musu kyau su zauna, bai musu kyau ba, ba su ji kunyan fita ba. Kamar yadda wani yana haya gidanka, haka suka zo, yan haya ne suka zo. Ba yan PDP ba ne. Duk ɗan PDP ya yi haƙuri yanzu na PDP. Mai girma gwamna, sa ma zuciyanka ruwan sanyi. Duk wanda ya fita ya magana a rediyo ya ce ga abu ba kyau, a tantance shi me ya faɗa. Ba mahalukin da ya isa ya zo ya ce ma gwamna baka isa ba, ko ya magana mummuna kan gwamna, to bai da ɗa'a. Duk wanda yake da ɗa'a ba zai magana kan gwamnansa ba, sai dai shawara wanda zai taimaki gwamna cin gaba, domin muna so mu sake cin zaɓe fiye da kuri'a da muka ci zaɓe da shi da. Iyayenmu da suke manyanmu nan, a ba su kason su Na girma, a taimaka ma wanda suke ƙarƙashin su, a taimaka ma wanda ya kamata a taimaka musu. Inda ya kamata a starting project, a yi starting project a waje domin mutane su samu baki abin magana. Ba mu ce suna mita ba, amma muna gani wasunsu sun ja baya, ba kamar da da muke gani suna ɗasa a su kira ka wani kaza kaza. Mun ga ɗasawa ɗin, muna gani, ni ina gani particularly, da sauran mutane da yawa suna gani kamar wasu sun ja baya. To jan bayan su in sun tabbata ya tabbata, to ba za mu ji daɗi tafiya nan ba. Gara mu dawo mu shiga jirgin Annabi Nuhu mu ci nasara. Iyayenmu da muke maka magana da su ɗin nan, ba wanda zai karɓi kwamishina a cikin su, ba wanda zai karɓi SA a cikin su. Dole yaran gidansu su ne za a taimaka musu su zama wani abu. Shine kowa zai sani lalle wannan mutane ana ɗasawa da su. In ba ka ga yaran su a cikin system ba, ba za ka ce ana ɗasawa da su ba. Kamar nan mai girma mataimakin shugaban kasa, watakila ba da son shi ba ɗansa ya shiga kwamishina ba, amma don ɗan shi yana so ya zama ɗan siyasa, dole ya shiga gidan da babansa ya gina, don babansa ya ɗaya daga cikin suka gina wannan gida. Suna ba da ladabi ga wannan gwamnati, suna ƙauna wannan gwamnati, duka muna ƙauna wannan gwamnati, particularly Waziri. Duk abin da zai saba ma Waziri, abin da zai saba ma Waziri, abin da zai tare hanyar Waziri a neman shugabancin kasa, muna gaba da shi ƙwarai da gaske. Ba za mu bar cikin gidanmu a lalace mu je gidan wani mu gina wani gida ba. Ba za mu je mu yi abokana waje ga abin da za mu yi abokane ba. Waziri uba ne wanda ya fita kuma yana neman shugabancin ƙasar nan. Muna roko duk ɗan Adamawa haɗe da mai girma gwamna, dukkan mu tattara ƙarfinmu da addu'o'inmu mu ba shi goyon baya yadda wannan 2023 a ce jirgin number one na Najeriya yana sauka a Adamawa State, a ce Waziri na shugaban kasa. Ba tantama a ci baya samun tsangwama. Abinda muke faɗa, muna tada mutane ibada ko mai tunani wannan mai ya daina, don ba shi kawo lasa ba ne. Duk wanda ke tunani ma zai saya hanyarsa ya daina. Yan Southern Senatorial District, mu shirya kanmu, mu yi gangami, mu yi gangami, mu yi gangami, mu nuna ma Waziri goyon baya yadda za a sani uba ne, kaka ne, yaya ne a wajenmu a Southern Senatorial District, domin ɗanmu ne a waje. Ina kira ga yaranmu irin su Peter Fa, wanda ya zo ya kafa ofis musamman domin goyon bayan Waziri, da ɗansa Adamu da yake faɗi tashi don babansa ya samu karɓuwa daga nan har duk ƙasar nan gaba ɗaya. Su dawo mu zo mu haɗa kai mu gina Southern Senatorial District ya yaɗu ya gama Adamawa State, domin Waziri a ƙarshe duka a ce Waziri ne wanda ya samu ticket na PDP. Idan PDP kuma sun yi kuskura sun yadda Waziri, so ina gaya maka akwai wahala a wajen PDP cin zaɓe a Najeriya, don Waziri ya fi yadda kake tunani. Muna mika godiya mu na zuwa ga sarakunanmu da stakeholder na Demsa da shugabanninmu da zaɓaɓɓunmu na Demsa. Mu haɗa kai kamar da muka haɗa Demsa muka yi PDP 2019. Mu rally round the governor, amma mu roke shi ya taimaka mana da project. Ku wanda gwamna ya baku appointment, kar ku gudu mutane. Kashi 50 zuwa 60 gudu mutane suke yi. Ku daina gudu mutane. In ba ka da abin da za ka ba mutum, ka zo ka masa bayani. Wane, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ita ma kaɗai shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗa taburma. A yayin da muke ba da goyon baya ga tafiya gwamna, muna ba da goyon baya ga tafiya sarakunanmu guda biyu ɗin nan. Ɗaya an naɗa shi kwanan nan, bai cike wata ɗaya ba. Salon da ya ɗauka domin ya taimaki zaman lafiya, ya taimaki wannan gwamnati da suka ba shi sarauta, muna yaba masa ƙwarai da gaske, ya ci gaba da yin wannan. Uwa uba, babanmu a Maɓata, wanda ya daɗe a sarauta, yanzu ya fi shekara 10, Allah Ubangiji ya kara musu lafiya da haɗin kai da yake yi a zaman lafiya a ƙasan Demsa. Muna neman duk sarakunanmu da suke ƙasar Numan Federation su ba da haɗin kai a samu zaman lafiya a ƙasar Numan Federation da Adamawa gaba ɗaya. A yayin da mai girma gwamna ya fita ya kira mu, amsa da babban murya, mu ce to muna tare da kai, amma mai girma gwamna, ka yi mana gyara, ka yi mana project a Demsa. Mutane Demsa suna so project domin fita mu gaya mutane ga abin da aka yi mana.